أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة يغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Alhamdulillah, muna cikin wannan aya, Suratul Baqara. A wannan sura, Suratul Baqara, inda a karatunmu na jiya mun kwana a aya ta 57, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa zallalna alaikum al-ghamama wa anzalna alaikum al-manna was-salwa, kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Sai Allah ya ci gaba da cewa wa iz qulna dukhulu hadhihi al-qaryata wa kulu minha haythu shi'tum ragadan wadkhulu al-baba sujadan wa qulu hiddatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin. Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙara bayyana mana, yana gaya mana ɗabi'u na Yahudawa waɗanda suka zo tun kafin bayyana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana zartar da wannan bayanin ga ‘ya'yayensu da jikokinsu waɗanda ke zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana gaya musu irin ni'imomin da Allah ya yi makakanninsu da kuma irin wauta da rashin ladabi da suke yi a janibin annabinsu da kuma mahalicinsu Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce wa iz qulna udkhulu hadhihi alqaryata, ka tuna musu a lokacin da muka ce musu ku shiga wannan alƙarya, ba'da khurujihim min at-tihi, bayan sun fita daga wannan ɗimuwa wacce suka yi dalilin rashin ladabin da suka yi wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. A muka ce su shiga wannan alƙarya, ita ce Baitul Maqdisi aw Ariha. Allah ya ce idan kun shiga wannan alƙarya, fakulu minha, ku ci daga wannan alƙaryar, haisu shi'tu, duk inda kuka so, duk inda kuka so ku ci, ragadan, ci wanda yake mai yalwa, amma wasi'an, mai yalwa, la hajara fi, wanda babu wani iyakancewa a cikin shi. Ku shiga ku ci duk abin da kuke so. Sannan kuma sai Allah ya ce amma ga sharadi, wadkhulul baba, ku shiga wani ƙofar wannan garin, ta ƙofar za ku shiga, amma sujjada, kuna halin masu yin sujjada. Sannan in kun shiga kuna halin masu yin sujjada, wa qulu, ku rinka cewa mas'alatuna, abin da muke roƙo ya Allah, hiddatun, Allah a sarayar mana da laifukan.
أن تحط عنا خطايانا.
Allah a sarayar mana da kurakuranmu. Allah ya ce idan kuka yi haka, nagafir lakum khadayakum, za mu gafarta muku kurakuranku. Kuma Allah ya ce wasa nazidul muhsinin, da sannu ma za mu daɗa ma waɗanda suke masu kyautatawa, waɗanda suka bi abin da Allah ya ce. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa sanazidul muhsinina, da sannu za mu daɗa ma waɗanda suke masu kyautatawa, waɗanda suka yi biyayya ga abin da muka sa su su yi.
Allah ya gaya musu haka. A wannan ayar tana nuna mana cewa duk da cewa Bani Isra'ila Allah yake magana, to ba Bani Isra'ila kaɗai ba, duk wani musulmi wanda ya ba da gaskiya da Allah, ya ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to a lokacin da Allah ya yi horo, abin da yake wajibi a gare shi shine ya bi. An gane ku? In Allah ya ce ka yi, to kai ƙoƙari ka yi abin. In Allah ya ce ka bari, to ka yi ƙoƙari bakin gwargwado ka bar abin. Ya zamto a cikin tsarinka na kai musulmi, mabiyin Allah, mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya zamto kai a rayuwarka baka da wani tsari. An fahimta ko? Mutum ya zamto bai da wani tsari a rayuwarsa sai abin da Allah ya tsara. A wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Dama bai zamowa ga mu'mini namiji ko mu'mini mace, idan Allah ya yi hukunci ya ce kaza za a yi ko kaza za a bari, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci ya ce kaza za a yi ko kaza a bari, to bai zamowa ga mumini an ya kuna lahum al-khiyaratu min amri, a ce suna da wani zaɓi nasu na musamman a cikin al'amarin da Allah ya ce a yi ko manzon Allah, a cikin al'amarin da Allah ya ce a yi ko annabin Allah. To kai mumini musulmi, to ba ka da wani zaɓi, iyaka kawai abin da za ke zaɓin ka, kai ƙoƙari ka aikata abin. To idan kai ƙoƙari ka aikata abin, ka kyautata kai abin da Allah ya ce gwargwadon ɗaƙaƙa, to Allah zai baka lada kuma zai ƙara ma. Domin shi mumini in ya aikata kyakkyawa guda ɗaya, bi asharati amsali, Allah zai riɓanya mai ita 10, wani ma a riɓanya mai har zuwa 700, wani ma ila ma sha Allah, kamar yadda wani hadisi yake cewa na Sunan na Ibn Majah. Allah zai riɓanya maka zuwa yadda ya so, gwargwadon yadda ka ɗauki girman horon Allah, da gwargwadon yadda ka ɗauki girman Allah da girman wanda aka aiko ya gaya maka saƙon, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon yadda suke da girma a cikin zuciyarka da kuma yadda ka ɗauke su, to gwargwadon matsayinka da darajarka wurin Allah, gwargwadon matsayinka da darajarka a gurin Allah. Kamar yanzu ne misali, sai aka ce aiki za a ɗauka, amma shi wannan iyakar shi firamare kawai, wannan shi kuma jiniya kaɗai sakandare ne, wannan shi kuma ya je ya gama makarantar ya rubuta SSCE, wannan shi kuma ya je ya yi certificate na gaba da secondary bai kai diploma, wannan shi kuma ya yi diploma, wannan kuma ya yi digiri, wannan ya yi masters, wannan ya yi PhD, wannan ya zama professor. A ina gaba matsayin ku ɗaya ba ko? Ba matsayin ku ɗaya wurin Allah ba. In aka ɗauke ku aiki, kai dai ka san mai kwalin secondary school, ka san makomarka ko? Da albashi da abin da za ka gama da shi. Kai da ka fara da digiri, ka san ko kai waye. Kai da ka fara da NCE, ka san kowane level za ka gama. Kai da ka fara da masters, ka san da wani level ka fara, da wani level za ka gama. To kaga dukkaninsu dai ai sun yi boko ko? Ko ba ka ba ne? Duk sun yi boko, amma ƙari in wannan mai secondary school za a bashi 20,000, shi wanda ya fi kyautatawa ya wuce ya certificate, ai kaga kila na su kai 30 ko? Shi kuma wanda ya fi kyautatawa can ya je NCE ko diploma, kila na su kai 50. Shi kuma wannan, to haka Allah Maɗaukakin sarki yake. Duk lokacin da Allah ya tsari, to kai dai a matsayinka na musulmi, ko ba za ka iya yi duka ba, yi gwargwado, yi ƙoƙari ka kamanta. Malamai suna cewa tashabbahu in lam takunu mislahum, inna tashabbaha bil kirami falahu.
In ka ji an ce bayan Allah kaza sun yi kaza, Allah ya ce kaza sun yi ƙoƙari sun aikata, Allah ya ce a yi kaza sun yi ƙoƙari, ga irin inda abin ya kai su, to kai ma kada ka ce ba za ka iya ba, ka kwatanta, ka kwatanta. Inna tashabbaha bil kirami falahu, kwatantawa da mutane masu girma, kai ƙoƙari ka kwaikwayi alkhairin da suka aikata, to akwai rabauta. Ba a cewa ai wani yanzu ya yi ɗabi'a ta kirki irin ta wani, ga yadda abin ya kai shi, ko ya zo ya yi nadama. A'a, babu nadama a ciki. To duk lokacin da Allah ya horo, duk sanda kaji Allah ya horo, ko ma wace kabila ce a cikin Alƙur'ani, Yahudawa ne, Nasara ne ake magana kansu, a mushrikai ne ake magana kansu, munafukai ne ake magana kansu, kafirai ne ake magana kansu, to in ka kuskura kai irin abin, to ka shiga cikinsu. An gane ko? Idan kuma horo ne, to kai ma ana gwada maka in horo ne yadda aka hore su, to kai ma in an hore ka, ka aikata haka. Allah ka tsare mu. Sai Allah ya ce mi gaba.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم وأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
To wani abin mamaki na taurin kan Bani Isra'ila. Jiya ba mun ji a kusan duk waɗannan ni'imomi da Allah ya musu, tun daga manu da salwa ɗin nan, da dutsen da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya buga ruwa ya bugo musu, da irin baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya musu ta girgije cikin ɗimuwar nan, girgije yana musu inuwa, ba su shan wahala, da irin baiwar da Allah ya musu ga tufafinsu ba su lallacewa, suna girma, tufafin suna girma tare da su. Duka wannan fa suna cikin wannan hali na sabon Allah, Allah ya musu wannan. A fa lura, ba wai nadama suka yi ba, ba nadama suka yi ba, saboda ai cikin bayanin ba inda aka samu su ma nuna cewa sun yi nadama, su nuna cewa sun yi nadama gaddamar da suka yi wa Annabi Musa cewa ba za su yaƙi ba. To Allah, tunda ka ɗora mana wannan ɗimuwar, bari mu yi nadama. Ba sai nadama ba. Sai ma suka zo suka rinka challenge din Annabi Musa, shi ya roki Allah, Allah ya ba su waɗannan abubuwan guda huɗu a cikin wannan hali na ɗimuwa da suka samu kansu a kai. To suna son kuma a gafarta musu zunubansu, bautar ɗan maraƙi da sauran abubuwa, arina Allah da menene da menene. Allah ya ce kuma ku je ga abin da ake son ku yi, ga abin da ake son su ce. Amma Allah ya ce fa baddala allazina zalamu, allazina zalamu, waɗannan waɗanda suka yi zalunci, suka zalunci kawunansu, sai suka musanya ƙaulan, suka musanya daga wani zance, gairan ladhi qila lahu, ba wanda Allah ya ce su faɗi ba. Su an ce in za su shiga garin su shiga, suna cewa hiddatun, Allah laifuffukanmu, Allah ya mana gafara, a sarayar da su. Sai suka musanya wannan zancen, faƙalu, ne suka rinka cewa habbatun fi sha'aratin, a ba mu ƙwaya a cikin zangarniyarta. Wasu da aka ce su ce hiddatun, ya suka maida ta habbatun fi sha'aratin, ƙwaya a cikin zangarniya. Wadakalu, kuma suka shiga wannan gari, yas'aquna ala astahihim, suna jin gindinsu. Haka suka shiga, ga yanda Allah ya ce, amma da suka canza. Allah ya ce dalilin wannan, fa anzalna alal ladzina zalamu, sai muka saukar ga waɗanda suka yi zalunci, fihi, a cikin wannan, wada'u zahir mawdi'il mudmar, akwai sanya zahiri bagiran mudmar, mubalagatun, wannan mubakai matuƙa ne, fi taqbihi sha'anihi, wajen munin aikinsu.
fihi
Allah ya ce fa anzalna alal ladzina zalamu, sai muka saukar ga waɗanda suka yi zalunci. Me muka saukar musu? Rijizan. Allah ya ce muka saukar musu da wata irin azaba.
Ta'unan.
Wasu malaman suka ce ita ce wata irin annoba, minas sama'i, daga sama. Miye dalili? Allah ya ce bima kanu yafsukun, saboda abin da suka kasance na fita daga da'ar Allah.
بسبب فسقهم.
Dalilin fasikancin suna fita daga da'ar Allah, ga abin da Allah ya ce musu su yi kuma sun ƙi. Sun ƙi. Wai kai ne fa kayi laifi, kuma a cikin laifin nan sai da aka girmama ka, dan ka lura da irin tsabar taurin kai irin na Bani Isra'ila. Jiya cikin masifar ba su manta cewa sun ma Annabi Musa taurin kai, taurin kan cewa ya ce a shiga yaƙi, sun ce fa izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Wai fa an gama wannan dargar fa, an gama wannan dargar, sannan kuma an zo an ce musu shiga cikin gari, ga abin da ake so su ce, kuma suka ƙara masa wani suka ƙi. To sai Allah ya sauka musu da azaba, rijzan minas sama'i, wata azaba daga sama, bima kanu yafsukuna, dalilin fasikancin da suke. Dama alfisqu, kamar yadda muka ce, ai shine al-khuruj an da'a. An ce kayi, ka ce ba ka yi, shine alfisqu.
أي خروجهم عن الطاعة.
Ai shine fitarsu daga bin Allah.
وهلك منهم في ساعة 70,000.
A sa'a ɗaya sai da kutankucin mutum 70 suka halaka dalilin wannan saɓan nasu da annobar da ta sauka.
أو أقل.
Ko mafi karanci da haka. Shi ya sanya shi saɓan Allah yana haifar da fitina, yana haifar da fitina iri-iri. Ma asaba min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Duk abin da ya same ku na fitina, Allah ya ce hannunku ne ya jawo. Allah ma yana yafi da yawa. Da shi sanya laifi yana kawo matsaltsalu da dama, yana kawo matsaltsalu da dama. Daga cikin matsaltsalun da laifi na zunubi yake kawo har da rashin lafiya, da yawan mace-mace, da yawan kaza, da yawan kaza, da yawan kaza. To amma shi mumini, da halin da ya samu kanshi, kamar da muka shafa, shi alkhairi ne a gurin shi. Manzo Allah ya ce duk abin da zai bata ma mumini rai, ko ƙaya ce mutum ya taka, an fahimta ko? Ko ƙaya ce mutum ya soka, ta ɗan soke shi, to wannan damuwar da zai yi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi lada. Shi rayuwar mumini mai bin Allah duka ba asara ciki. Saboda haka ko da ana cikin masifa, kai dai ma'auni ɗaya za ka diba ga me alaƙa ka da Allah, ya alaƙa ka take da Allah. To in ka tabbatar alaƙar ka take da Allah kyakkyawa ce alaƙar ka da Allah, to sai ka shiga cikin ƙarƙashin waɗanda Allah yake gaya wa cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarati wa bashshir sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahmatu wa ulaika humul muhtadun. Allah ya ce wallahi za mu jarabce ku bi shay'in min al-khawfi, za mu jarabce ku da tsoro, bi shay'in, da wani abu koya yake, kaga tsoron kowane iri ne, min al-khawfi, na daga tsoro. Yanzu ba mu cikin jarabawa tsoro. Akwai hanyar da a ƙasar da yanzu baka isa ka bi ta. Akwai inda in dare yayi bai biyuwa hanya, wanda da ko ba haka ake ba. Akwai inda yanzu ba zai shigo wurinka ba, bi shay'in min al-khawf. Wani wurin daji ne, wani wurin ma a cikin garinka akwai unguwar da in magariba ta yi ka kuskura ka je, to wayar ka da komai sai dai sun tashi aiki. Kaga shay'in min al-khawf jarabawa ce. Min al-khawf wal ju'i, Allah ya ce kuma za mu jarabce ku da wani abu daga yunwa. Yunwa, abinci ya ta wahala. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal ju'i wa naqsin min al-amwali, sannan kuma da tawayar dukiya. Kaga ga kuɗi da yawa hannunka amma ba abin da za su yi maka, ko kuma ya zanto babu su kwata-kwata. Wal anfusi, sannan za mu jarabce ku da tawayar rayuka, ai ta mutuwa.
Ai ta mutuwa. Wasamarat, kuma za mu jarabce ku da rashin ɗiyan itace, tawaya ɗiyan itace, albarkar noma a gaba da ita. To a duk sanda Allah ya yi mana ɗaya daga cikin waɗannan, to akwai laifin da muke yi wa Allah, ko mun sani ko ba mu sani ba, balle ma wannan zamanin mun sani. To in ka san kai baka cikin masu aikata abin da ke jawo irin wannan, kuma ka ɗauki ƙaddara daga Allah kai haƙuri, sai Allah ya ce wa Bashir sabirina, ka yi bishara wa masu ne haƙuri, allazina idza asabatuhum musibatun, su ne wanda in wata musiba ta same su, kowace iri ce, ko mun ƙanƙantarta, to Allah suke mai da lamarinsu. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai su ce mu daman lillahi, ga Allah muke, wa inna ilaihi raji'una, kuma gare shi za mu koma. To nan a lura, allazina idza asabatuhum musibatun, musibatun su ne waɗanda in musiba kowace iri, saboda na kira ta zo ko a na kira ta zo, in musiba ta same su kowace iri ce musibar, ba a ce sai kaza ba. Yasa wata rana ai fitilar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sai da Aisha ko sai fitilla ta mutu, sai manzo Allah ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da Aisha ta yi mamaki kan haka, ya ce a kullu ma asa al-mu'minu musibatun ko bala'un ko duk abin da zai bata wa mu'mini musiba ne kuma bala'i. To abin da ya kamata a rayuwar mu'mini a yau, duk abin da ka gani wanda ba haka kake son shi ba, mai da lamarin ka ga Allah. Kai ko cikin gidanka ka shiga kaga an aje buta ba inda kake son a aje ta ba, ka ji ranka ya ɓaci, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah zai baka lada cikin wannan, saboda ai musiba, duk abin da zai bata mumini da musiba ce. To kaga Allah cewa waɗanda musiba kowace iri ta same sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka dogara ga Allah, kada abu ya same ka, wani ko ciwon kai ya ji ko yaya, wai sai ya ce an sa mai hannu, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Ina ruwanka da mutum? Kai dai ka dushi Allah. In ka dage kana addu'o'inka, kana askar, me kai ta tunanin wai kila sa ma hannu aka ko wani abu? A'a, in ma wani abu ne, ai shi Allah ya san ana yi maka. To kuma shi ɗin da ka tsaya gurin shi, shi zai ma maganin dukkan wata matsala. Canca kwato da faɗin kaza da faɗin matsala kaza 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 kaza, da yawan zargi da yawan miƙa ma lamari ga Allah, to ba ɗabi'a ba ce ta muni. Yana daga abin da ya kamata mu fahimta, Annabi sallallahu alaihi wasallam an dawo wani yaƙi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, dama al'adar sahabbai ana ɗan hutawa cikin halin tafiya, sai aka bar manzon Allah ƙarƙashin wata itaciya ya huta ko. A lokacin ya rataye takobin shi ko, hadisin Imam Bukhari mai Riyadus Salihin ma na kusa kusa ya kawo shi. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rataye takobin shi, wani kafiri da ake ce ma ba wasu ne ko ma shi ne ko ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam na kwanci, kawai sai ya ɗauko wannan takobin ta manzon Allah ya zare, sai ya ce ma manzon Allah, man yamna'uka minni? Yau Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a can bakin shi, gane ga ka cikin daji, ba gida gaba ba gida baya, sahabban naka kuma ba su nan, kuma ka aji takobi, ga takobin na zare, kuma kwance kake, wa ya isa hana in maganin ka a yau? An gane ku? Wa ya isa hana in maganin ka a yau? Manzon Allah ne ya ce mai Allah, Allah. Wa ya kirawo? Allah. Allah ya ce. Kuma ka san da akwai mala'ikun da ke gadin Annabi Muhammad? Ka san da su? Amma manzon Allah ba ma su yi magana. Ai ba annabawa ko kai, ai akwai mala'ikun da ke tare da kai, balle na annabawa. Amma manzon Allah sai ya ce Allah, kuma bai ce sahabban shi ku taho ba kuma agaji.
A wata ruwaya ma a cikin Sahih Bukhari, sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce Allah, sai kawai ya kama kyarma. Wata ruwaya ma ce manzon Allah ya takhafu ni, shin kana jin ka tsorata da ni da sauransu? Manzon Allah ya ce ina, Allah. Take yanke kama kyarma ya faɗi, sai shi manzon Allah ya zo ya karɓa takobi, ya ce to kai yau manyan na uka nemi ni ba zai hana maganin. Sai ya tuba wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wani abin mamaki, sai manzon Allah ne da ya tabbatar da ya gaza, sai ya kira sahabbai shi ya ce kun ji, kun ji abin da ya faru da tsakanina da wannan. Ya ce mai je ka. To kaga dogaro da Allah shine mafi ginshiki ga mutum ko? Man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, inna Allah balighun amra qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Allah ka dace da mu.
نعم.
To ina ne muke karatu mu?
قوله فهلك منهم إلاخ.
In zancen shi da ya ce sai suka halaka ila zuwa ƙarshe.
أي الداؤون.
Ai wannan annobar.
عذاب لهم.
Na?
عذاب لهم.
Azaba ce gare su wannan annobai.
بخلاف الأمة المحمدية.
Saɓanin al'ummar manzon Allah.
فإنه رحمة لهم.
Su al'ummar manzon Allah, a duk lokacin da Allah ya sako mana da wata annoba, to kai rahama ce gare ka mu.
نعم.
Yanzu sai bala'in amai da zawo misali annoba ce, ko misali a da sauransu ne. Da ka mutu cikin wannan, to ka mutu shahidi. Ka kai ba azaba ba ce gare ka, kai al'ummar manzon Allah. To amma su kuma sai ta zama azaba ce gare su.
نعم. من مات به.
Kuma abin da za ka tsaya ka lura, ai su ɗin ma ba zunubinsu ba ne ya jawo musu.
نعم.
To an ma kuma an ce duk abin da muka gani laifin musu waye, ba hannun ya jawo mana ba. To amma mu a wurin mu kuma in Allah ya sauko da annoba ya ta zama kamar kankarar zunubi ce gare mu. Kaga kamar wani rahama ce gare mu ko?
نعم.
To amma su kuma azaba ce gare su.
من مات به.
Wanda ya mutu da wannan annobai.
أو في زمنه.
Ko zamanin shi.
كان شهيدا.
Sai ya zama shahidi ne in za a al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
نعم. وقد ذكروا أن في الآية سؤالات.
An ambata cewa a cikin wannan ayar akwai tambayoyi. Ina ne kake karanta?
Ai na biyun ƙarshe, layin ƙarshe. Al-awwalu.
Al-awwal, na farko.
Qawluhu huna.
Zancen shi daidai nan da ya ce.
Wa iz qulna.
Wa iz qulna. Ka tuna yayin da muka faɗi.
Wa fil a'rafi.
A cikin la'arafu kuma.
Wa iz qila.
Sai aka ce wa iz qila maimakon wa iz qulna.
Na'am. Wa ujiba.
Wa ujiba, to an ba da ansa.
Bi annahu sarrafa huna bil fa'ili.
Bil fa'ili. Nan gurin Allah ya bayyana akwai fa'ili ko?
Na'am.
Wa iz qulna, to waye fa'ilin nan gurin? Kaga ai fi'ilin fi'ili madi ne ko?
Na'am.
Mabaniyin ala sukun litisalihi Bi nunil jama'a ko?
bil amir.
Lamir mutakallim tana nuna qulna na din ai jam'i, wannan shine matsayin fa'ili.
Na'am. Li izalatihi al ibham.
Domin nan ya gusar da ibham, wani wato ainihin rikici kai tsaye.
Wa huzifat fil a'rafi.
Amma al'araf can su kuma suratul Araf an shafe a wannan fa'ilin. Kila ai aka ce ko?
Na'am.
Daman qala in za ka gine shi a mabani lil majhul, sai ka ce kila ko?
Na'am.
Kila. Mun kuma kan mabani lil ma'lum ne, sai ka ce qala ko?
Na'am. Lil alami bihi.
Lil alami bihi, saboda alami a gare shi.
Mimma huna.
Mimma huna, lil ilmi bihi mimma huna.
Na'am.
Saboda ai tun nan gurin a Bakara an gaya maka, ka san ko waye suka ce ko a waye fa'ilin anan, ba Allah ba? To shi yasa a can sai ya zo da sigar a mabani lil masu.
Asani.
Asani, na biyu.
Qala huna idkhulu.
Anan an ce ku shiga.
Wa hunaka.
A can kuma aka ce ku zauna.
Wa ujiba.
An ba da ansa daidai nan.
Bi anna dukula.
Shi shigar.
Muqaddama ala sukuna.
Shi ne abin gabatarwa a bisa zama, an gane ko?
Na'am.
Ai ko a ka'idar magana ba za ka ce zauna shiga ko? Sai dai ka ce shigo zauna ko shiga ka zauna, ai ya ko?
Na'am. Fa zakara dukula fi suratul mutaqaddimati.
To a surar da ta gabata sai aka ambaci shiga.
Wasukuna fil mutaakhirati.
Sai aka ambaci kuma a Sura da ta fara zuwa ita ce Bakara a nan kenan ko?
Na'am.
Sai aka ambaci shiga, can kuma sai aka ambaci ku zauna, tunda kun riga kun shiga to ku zauna. Kaga dai duk kusan abu ɗaya ne, kawai can ya ƙara bayani.
على حسب ترتيب الطبيعي.
A bisa wato ainihin gwargwadon jeri na ɗabi'a, a ɗabi'ance ai sai an shiga ake zama ko?
Na'am.
Ai ya fi daga ce zauna shiga.
الثالث.
Asalisu na uku.
قال خطاياكم.
Ya ce kaɗayakum, kurakuranku.
باتفاق السبعة.
Bittifaqi sab'ati, da haɗuwar makaranta bakwai.
وهناك.
Amma daidai nan.
كديئاتكم.
Kaɗi'atikum aka ce.
في بعضها.
Fi ba'dha, a wani sashen ta.
وتقدم جوابه.
To wannan jawabin shi ya gabata can, akwai bayani a baya a can sawi din.
الرابع.
Tambaya ta huɗu.
ذكر هنا رغدا.
Daidai nan sai Allah ya ce ragadan.
وحذفت من هناك.
Amma min hunaka, daga can kuma sai ba a ce ku ci ragadan din ba, sai aka shafa ragadan din.
والجواب.
Abin da ke amsa.
أن القصة.
Ita wannan kissar.
ذكرت هنا.
Ainihin an ambace ta.
مبسوطة.
Abin shimfiɗawa.
وهناك.
Can kuma a Arab.
مختصرة.
Sai aka ambace ta an maka ɗan taƙaita ta, saboda nan ta riga ka san ta.
الخامس.
Tambaya ta biyar.
نعم، قدم هنا دخول الباب.
A daidai nan an gabatar da shiga ƙofa.
نعم، على قولوا.
A bisa ƙulu hiddatu, kaga da aka ce wadkhulul baba ko, sannan wa qulu hiddatu.
نعم.
Wa akasu hunaka, can kuma sai da aka fara akasin wannan. Da qulu hiddatun, can kuma aka ce sannan wadkhulul baba.
وأجيب.
Wa ujiba, an ba da ansa.
بأن ما هنا.
Abinda kenan.
هو الأصل في الترتيب.
Shine asali wajen jerantawa.
وعكس فيما يأتي.
Ya zama akasi kenan ga abin da ya zo bayan shi.
ائتناء.
Don kiyayewa da haɗin zunubi da wato ainihin sarayar da zunubi.
السادس.
Asadisu, na shida.
إثبات الواو.
An tabbatar da waw.
في وسنزيد وسنزيد.
Da a cikin wasa nazidu.
هنا.
A nan.
وحذفها هناك.
Can kuma an shafe ta.
وأجيب.
An ba da ansa.
بأنه.
Yadda lamarin yake.
لما تقدم أمران.
Yayin da a horobi suka gabata.
كان المجيء بالواو.
Ya zama zuwa da waw.
مؤذنا.
Mu'uzinan, abin wato ainihin sanarwa ne.
بأن المجموع الغفران.
Cewa dukkan wa'annan gafara ne aka yi.
والزيادة.
Da kuma ƙari.
جزء واحد.
Wani ɓangare na daban, juz'i daban.
لمجموع الأمرين.
Ga dukkan wa'annan al'amuran guda biyu an ƙara wani abu.
وحيث تركت الواو.
Duk inda aka bar waw ɗin.
أفاد التوزيع.
Tana fa'idantar da rarrabuwa.
كل واحد.
Kowane ɗaya.
على كل واحد من الأمرين.
A bisa kowane ɗaya daga cikin al'amuran nan guda biyu.
والغفران.
Ita gufran ɗin.
في مقابلة القول.
Kenan tana fuskantar zancen da suka yi an gafarta.
والزيادة.
Ƙari kuma da aka ce wa sanazirul muhsinin.
في مقابلة اركضوا.
Yana da muƙabala da ku shiga.
السابع.
Asabi'u, na bakwai.
لم يذكر هنا.
A nan bai ambata ba.
منهم.
Minhum, minhum.
وذكرها هناك.
A can kuma ya ambata.
وأجيب.
An ba da ansa.
بأن أول القصة.
Farkon kissa.
في الأعراف.
A cikin suratul Araf.
مبني على تخصيص بلفظ.
Abin gini ce a bisa keɓanta da wani lafazi.
من حيث قال.
Ta inda ya ce.
ومن قوم موسى أمة.
Allah cewa wa min qawmi Musa ummatu.
فذكر لفظ منهم.
Sai ya ambaci lafazin minhum, wa min qawmi Musa ummatun minhum ko?
نعم، آخر.
Akhara, daban.
ليطابق الأول آخر الأول.
Domin na farkon ya daidai da na ƙarshe.
الثامن.
Na takwas.
ذكر هنا.
Nan ya ambaci.
أنزلنا.
Anzalna.
وهناك.
Can kuma.
أرسلنا.
Arsalna.
وأجيب.
An ba da ansa.
بأن الإنزال.
Cewa shi wannan inzal ɗin, saukowar.
يفيد حدوثه في أول الأمر.
Yana fa'idantar da faruwar shi ne a farkon al'amari.
والإرسال.
Shi kuma irsali ɗin.
يفيد تسلطه عليهم.
Yana ba da fa'idar ikon tasalluɗi, salɗantawar shi, alaihim, gare su.
واستئصالهم بالكلية.
Da kuma wato ainihin tumɓuke su baki ɗayansu dalilin wannan zunubi, saboda duk yadda suka mutu.
وهذا.
Wannan.
إنما يحدث في آخر الأمر.
Ya afku ne a ƙarshen al'amarinsu.
التاسع.
Attasi'u, na tara.
هنا يفسق
A nan ne Allah ya ce yafsiqun.
وهناك يظلمون.
Can kuma aka ce yazlimun.
وأجيب بأنه
An ba da ansa cewa yadda lamarin yake, lamma bayyana yayin da ya bayyana a nan
لما بين هنا لما بيّن كون ذلك الظلم فسقا.
Wa kasancewa wannan zalunci fasikanci ne.
نعم، اكتفى بذكر الظلم هناك
To sai can kuma ba a ambaci zaluncin da aka ambaci fasikanci saboda abin da ya gabata na daga bayani na huna a daidai nan.
لأجل ما تقدم من البيان. العاشر.
A na 10.
قوله تعالى:
Zancen Allah Maɗaukakin sarki da ya ce fabaddala allazina zalamu qawlan, wanda suka yi zalunci sai suka musanya da wani zance.
فبدل الذين ظلموا قولا فيه إكبارا
Wannan akwai ba da labari bil mujazati, da sakamako, alal mukhalifati, akan wato ainihin saɓawar da suka yi musu sakamako.
بالمجازات عن المخالفة في القول دون الفعل.
Fil qawli, ga aiki, dunar fi'ili, fi qawli, ga zance ba ga aiki ba.
Na'am.
Ai zancen ne suka saba.
وجوابه ما تقدم.
Jawabin shi abin da ya gabata.
فلتحفظ.
Faltafas, ka kiyaye wannan.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da gaya mana: wa idh istasqa Musa li qaumihi fa qulna darib bi asaka al-hajar fanbajasat minhu اثنتا عشرة، فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: wazkur, ka ambata gare su ya Rasulullah, izistasqa Musa, yayin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya nema ga Allah as-suqya, shayarwa, da qaumihi, ga jama'ar shi, wa qad aqshu A lokacin su mutanen Annabi Isa, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, suna cikin wannan ɗimuwa, cikin wannan ɗimuwar tasu.
في التيه.
A lokacin ai suka Annabi Musa da suka zo gurin shi, a ya roki Allah wannan. Fa qul nadrib bi asaka al-hajara, sai Allah ya ce sai muka ce ka bugi wato ainihin dutse, wannan dutsen da sandarka.
نعم، وهو الذي
Wa huwa allazi farra bi sawbihi, shine dutsen da ya guje da tufafin shi.
خفيف.
Khafifun, wani dutse ne mai sauƙi.
مربع.
Murabba'un, wanda yake mai kusurwa huɗu.
كرأس الرجل.
Ra'asar rajul, kaman kan mutum haka yake.
رخام.
Ruhamun, getso.
أو خزان.
Au kazzanin, ko kuma kaman kazzanin. Aka ce kazzanin irin dutsen da yake za a ga idan ka taba shi, shi ba kamar irin farar ƙasa ba haka, kamar da ya ɗanɗana ma farar ƙasa tauri, amma in ka dinga ci gaba da kankara shi, kana iya ɗan mummurje shi haka da hannu. To haka shi dutsen yake. Fada rabahu, sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya buge shi, fanfajarat min husnata asharata aina, sai ga idanuwar ruwa 12 sun bubbuga daga wannan dutse.
انشقت.
Shi ne sai suka bubbuga daga gare shi. Kada alima kullu unasin, Allah ya ce kowace jama'a a adadin su jikokin annabi Yakubu alaihi salatu wassalam 12 nan da suka shiga. To dama ai su ne. Allah ya ce kada alima kullu unasin, kowace jama'a ta san masharabahum, kowace jama'a daga cikin su ta san masharabahum, inda za ta je ta sha. Fala yashrukuhum fihi gairuhum, wani su bai zuwa ya tarayya da su a cikin shan. Wa qulna lahum, muka ce musu: kulu, ku ci, washrabu, ku sha, min rizqillahi, daga arzikin Allah, wala ta'asaw fil ardi. Allah ya ce in kun ci, in kun sha, to wala ta'asaw, kada ku banna, fil ardi, a bisa doron ƙasa, mufsidina, kuna mabannata. Domin da aka da wannan alfasad duk ma'ana banna take nufi. Yasa kun shi yake cewa wani lam ajid fi haqiqa ko ba a samu na mai barna. Allah ya ce ku ci ku sha, wala ta'asaw fil ardi mufsidin. Ai jiya mun dan faɗi kisa a gurguje, kaga da aka fara ba su abinci ko, domin da suka zo suka ce ma'anar Musa: ma sana'ata lana, ni ka aikata mana muke ta wannan ɗimuwa?
To magana abinci ba da ya roki Allah sai aka ba da mannu wassalwa ko? To kaga abinci ya sa shi ya sanya kuma daga baya kuma suka ce to abin sha fa, sai aka bugi wannan dutsen ko? Daga baya kuma suka zo suka ce ɗi wannan zafin rana, sai aka ba da girgije. Suka kwamfulan ɗin tufafi ba tufafi, Allah ya ce tufafinsu ba za su yage ba kuma za su tabbata tare da su. To ka gani, to shi ya sanya nan ma sai Allah ya fara cewa kulu washrabu. Kaga sai da aka fara gabatar da ku ci din, sannan kuma aka ce ku sha. Domin duk lokacin da aka ce ka sha abu, to ai in ka samu wani abu da za ka ci ko yanzu ba ka cewa misali ka sha ka ci, an gane ku? Kaga amma aka ce kulu, kaga abin da za a cin ya samu ke. Allah ya ce ku ci ku sha, wala ta asu fil ardi mufsidin, kada ku tafi a bisa doron ƙasa kuna masu barna. A daidai nan a Imamu Gazali a cikin Ihya Ulumuddin ya kawo wata kissa. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya nemi Allah ya shayar da al'umma, ma'ana kamar a ce sun yi roƙon ruwa. A lokacin mutanen Annabi Isa a Annabi Musa sun kai kimanin 3,000, su wajen 3,000 ne. Suka ɗau lokuta suna ta roƙon ruwa, suna ta roƙon ruwa, Allah bai yi ruwa ba. Sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce ma Allah Maɗaukakin sarki, ya Allah, bayanka suna buƙatar ruwa, mun roƙe ka kuma Allah ba kai ruwan ba. Sai Allah yake cewa lam astajib lakum li'anna fikum namama. Ba zan an samu ku wannan roƙon ruwan da kuke wa Musa. Dalili li'anna fikum namama, cikin ku akwai annabi. Kana yas'a bainan nasi bin namima, ya zama yana tafiya tsakanin mutane da annamimanci, ya haɗa su faɗa, ya haɗa su faɗa. To Allah ya ce ba zai ba da ruwa ba. Dan ka san yi da mutane ba ƙaramin matsala ba ce. Amma yanzu mutane ba mu ɗauke shi bakin wani abu ko gulma, majalisa majalisa, ma'aikata ma'aikata, gidan biki gidan suna. Yanzu ma an ba a wasa ya daga har masallaci wani zama suke a hira, kuma ƙarshe a maganar. To annamimanci bai da kyau, bai da kyau. Muna ɗaukar shi ba wani abu, amma girma gare shi. A hadisin Sahih Bukhari, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata rana yana tafiya da sahabban shi, kawai sai aka ga ya tsaya wajen wasu kaburbura guda biyu, sai ya ce inna huma la yu'azziba. Ya ce kun ga waɗannan kaburbura, yanzu haka azaba ake musu. Fi'ili mudari ya sa, ba azaba huma ba, ba an musu azaba. A'a, yanzu haka tsayi wannan da kuka gana ya innahuma la yu'azzibani, azaba ake musu. Sahabbai suka tsaye, ya ce amma ku sani fa ma yu'azzibani fil kabir, ba wai ana musu azaba ba ne saboda sun yi wani babban laifi a gurin su, a gurin su ba wani laifi ba ne ba. Sahabbai suka ce to wani laifi ne? Yace amma ahaduhuma fa kana la yastatiru min al-bawl. Shi laifin guda bai suturta in zai yi fitsari. Haka wasu malamai suke fassara, in zai fitsari ko ina yi yake. Wani su kuma ce la yastatiru min al-bawl, bai kakkaba al'aurar shi in yi fitsari, kamar yanzu yadda matasan yanzu suke yi ko da waɗanda ba su fahimci addini ba, musamman ma dai ƙalubale ga matasa. Zai ga matashi ya tsaye ne ya tsari, ba ruwan shi da wani tsarki, daga nan wai za a yi saltar na taro a mai da wando, kuma an jima a zo a yi sallah. Akwai matsala, akwai matsala. Manzo Allah ya ce irin wannan shine wani yake aikatawa, shi ya ja mu azabar kabari. Wa amma al-akaru fa kana yamshi bin namima, amma shi kuma gudan tafiya yake da annamimanci. Fa kana yamshi bin namima, tafiya yake da annamimanci, annamimi ne. Fa akaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jardatan fa shaqqaha nisfayn fa daraza ala kulli qabrin wahidatin fa qala la'allahu yukhaffafu anhuma ma lam yabsa aw kama qala. Sai wanda Allah ya ce wata tsimigiyar da biyu, sai ya tsaga ta biyu, kowane kabari sai ya caka mai, ya dora mai guda. Na dai suka ce saboda ni ya Rasulullah? Ya ce la'allahu yukhaffafu anhuma ma lam yabsa.
Yiwuwar Allah ya ɗaga musu azaba saboda a malam ya basa matuƙar waɗannan itatuwan da wannan ‘yan tsumaran da na tura musu ba su bushe. To kaga wannan illar rashin tsarki da kuma illar abin da ya shafi annamimanci. Shi yasa ƙalubale ga ‘yan uwanmu matasa, wallahi addinin musuluncin nan ba addini ba ne misali. Ka je makaranta ka sanya za ka bauta wa Allah. Shi tara ilimi ka zama malami ba dole ba ne, ba dole ba ne, kuma ba kowa Allah yake sawa da rabon ya zama malami ba. Kamar yadda ka san ba kowa ke da rabon ya zama mai kuɗi ba, sai wanda Allah ya zaɓa. Ko za ku taso kuna nema, tun kan a haifi mutum za ka rinka nema, amma Allah sai ya hana shi, kuma lokaci ɗaya wani gaban ka za a haife shi, ya zo da ya sa sauka kuma ya fi ka ciki. To amma haka harkar ilimi take. Shi ilimin abin da ya shafi harka ta addini, akwai fardu aini, akwai fardu kifaya. Akwai fardu aini, akwai fardu kifaya. Fardu aini, duk abin da komun dukiyarka, komun sarautarka, komun jama'arka, ba wanda zai maka shi sai kai, kai za ka yi da kanka, to wajibi ka nemi ilimin shi. Wajibi ka nemi ilimin shi. Yanzu in ka shiga kewaye za ka yi tsarki, in dai ba da lura ta rashin lafiya ba, wa aka ce ya ma tsarki? Kai za ka yi kanka ko? To wajibi ka je makaranta ka ji ya ake tsarki, tun daga ya ake shiga kewaye, tun daga ya ake durƙusawa, tun daga ya ake kaza, in ka yi fitsarin ya ya kamata ka yi kafin ka wanke al'aurarka. Dole ka san wannan, saboda shi ne tushe. Fardu ainin ne. Sallah wajibi ce, dole ka je ka koyi yadda za ka yi sallah. Duk kuɗinka, ba ka cewa bari in ɗauko wani malami ko wani ɗalibi, wani na lura ka iya sallah sosai, to da Allah ka rinƙa min azhar da asar da magariba da isha, zan rinƙa biyan ka salari. Zai yi? Ko kai ne shugaban ƙasa zai yi ka haka? Dole yadda kowa ya durƙusa ya alwala ya zo ya ruku'u ya sujjada ya kalli gabas, dole haka za ka yi. To dole ka san ilimin wannan. To duk abin da ka san wajibi ne ka yi, Allah ya wajabta maka, wani bai iya ɗauke ma, to wajibi ne ka je ka koyi ilimin shi. Amma yanzu kamar ilimin likitanci, yi wani an ce sai ya koyi likitanci yadda zai rinka buɗe mutane ya musu operation, ba ya ta kashe mutane ba, kwakwalwar shi za ta ɗauka. To amma aka samu waɗansu suka je suka yi ilimin, ba su ɗauke ba, sun ɗauke. Don haka ‘yan uwa, musamman matasa, ba ma matasa kaɗai ba, saboda shi addinin ba na matasa ba ne. Ka tabbatar da cewa ka san yadda za ka yi Allah abin da ya wajabta maka. Ka tabbatar da ka san yadda za ka yi ma Allah abin da ya wajabta maka. Hadisin qudsi, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yana cewa fa arifuni qabla an ta'budu. Ka sanni kafin ka bauta mu. Fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni? In ba ku sanni ba, to ba za ku bauta mu. Saboda girman ilimin manzon Allah da Allah ya aiko mala'ika Jibril ya fara cewa iqra, sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan wajibi ne ga ɗan uwa, wajibi ne ga ɗan uwa a san wannan. Shi ya sanya akwai aiki gaban malamai a waɗannan wa'azuzzukan wani lokacin da ake yi a tare cikin gari, a yi ta abubuwa ga su nan, wannan ya harbi wannan, wannan ya gaya ma wannan magana, wannan ya shiga masallacin shi kaza, wannan ya shiga kaza. Duk mu bai yaudarar kanmu. Wallahi da wannan canca kwata da dukiya aka samu aka tara, aka je aka bi ƙauyuka waɗanda ba su san addini ba, aka sanar da su addini, wallahi da ya, wallahi da ya. Wallahi akwai wani abokina da yake gaya, akwai wani ƙauye da muke zuwa maulidi cikin ƙauyukan Nijar, kafin ya fara ja namus. Masu aure, magidanta masu aure suke tambayar shi wayan da ake wankan janaba. To dan Allah ne ina magana addini? Eh, magidanci fa, wata mata ta haihu wajen takwas ko tara, wai sannan take neman fatawa ya ake wankan janaba. To kaga duk a tattara kuɗi a je irin waɗannan ƙauyukan a yaɗa addini, duk ya fi ka zauna nan cikin gari kai cikin takwas. Gara can ka zauna wani ƙauye kai ta koya musu ahalari, ya yi. Ya yi duk kai ce kai ta abin nan, wai kai ka je dole sai ka je ka cika labarari da littattafai, Ka je ka zaƙulo wata mas'ala wacce za ta rikita kwakwalwar mutane, wanda sama da shekara 100 kowa kan haka yake tafiya, kawai ka kawo ai ta cancakwato, ai ta zage-zage, wannan ya harbo, wannan ya harbo, wannan ya harbo. Wallahi mutane su bai yaudarar kansu. Wallahi tallahi wannan cin amanar addinin musulunci, cin amanar manzon Allah. Saboda musulunci shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a kullum tattaro al'umma yake ga musulunci, saboda rahaman manzon Allah da son kowa ya tsira. Ƙarar fa sahabi aka kai saboda yana tsawaita sallah, manzon Allah kushi. Sahabin da yana ba da labari ya ce ban taɓa ganin fushin Annabi sallallahu alaihi wasallam gurin wa'azi kamar wannan lokacin. Ya ce innakum munafirun, mutane suna kora al'umma, dan me za ka rinka tsawaitawa? In sallah ce ka ja sallah ka karanta su wallaili wa shamsu wa duha ta isa, ba ya ka jawo sura mai tsawo ka takura al'umma ba. Manzon Allah ya ce abin kaga manzon Allah duk abin da zai jawo mutane zuwa ga rahama shi ake yi. Shi manzon Allah yake ba abin da zai kora al'ummar shi zuwa ga rahama Allah. To amma yanzu kala karatun da mutane suke wanda suke ganin wai shine burgewa, sai ka tattara al'ummar musulmi baki ɗaya saboda saɓanin aƙida kawai ka kai su jahannama. Wani ma za ga sauri yake, isauri isauri, mu je mu je mu je mu je, kai mun su kamar kai ka gina wuta. Kuma duk hadisan da ke da akwai tun daga Buhari, Muslim, duk da dai mu ɗalibai da Tirmidhi, Ibn Majah ne, ba ka da inda za ka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wa'azi sai da ya gama zazzage mutanen tassan ne ya ce ku bauta ma Allah. Yanzu kai a matsayinka na malami wanda Allah ya ba amanar ilimi ka koya ma al'umma su zama an shirye ta sanadiyarka, wa ya ce dan za ka faɗi wata alama ko wata fahimta taka sai ka zage shugaban mutanen baki ɗaya? Wai kai ne yanzu fa ina son ka shiri, so nake ka shiri, so nake ka shiri, amma da na zo gidanku kun ka familin ku kun kai ku 500, kila kun taru kuna family meeting, wai duk ku ɓatattu ne. Da na zo sai da na fara cewa ina asalin mai gidan, kakan mai gidan ina yake, duk suka fito. Na gama zazzage su, na ce kafiran banza, kaza kaza, ɗan wuta, kaza kaza, haka ake yi, kaza kaza, kun halakar da mutane. Sannan kuma ya ce maka innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu, ku taho ta ga rahama Allah, zan saurare ka? Ba za saurare. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana, haka musulunci ya ce. To wai mutum ne yau a kada fahimtar shi sai ya dibi mutum musulmi mumini wanda duniya ta shaida na Allah ne, mutanen duniya sun shaida na Allah ne, kuma ya mutu bisa kyakkyawan hanya, akwai mabiyan shi a irin aƙidar da yake yi, wai sai ka zaƙulo shi ka ce mai mushriki, ka ce mai kafiri, ka kai shi wuta, sannan kuma wai so kake wai kuma kai a zo a bi dan Allah zai yi. In dai wa'azi ne mutane a yi juna adalci fi sabilillahi zai yi? Ba zai yi ba, ai ba zai yi ba. Saboda haka a al'umma su fahimci addini, su fahimci addini, a yi addini yadda Allah ya ce a yi. Duk wani magana son zuciya, kai kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza, mu cire wannan son zuciya. Ba dalili. Abinda mutane suke kai sama da shekara 100, ka zo kai ka ce kai ba haka ba ne, kuma alhalin kawai saɓanin fahimta ce ta, ai ba zai yi ba. Ai saɓanin fahimta ba kafirci ba ce. Da kuwa saɓanin fahimta shi ke nuna ɓacewa, to da manzon Allah bai ce a sahabi kan nujumi bi ayyi inna iqtadaytum ihtadaytum, sahabbai na kaman taurari suke, duk wanda ka ɗauka kai koyi da shi, to in dai kun ɗauka kun yi koyi da shi to za ku tsira. Da manzon Allah bai ce haka ba. Kana nufin sahabban da suka rayu gaban manzon Allah kowa mazhaba shi iri ɗaya ce? Eh, dukan su mabiya annabi ne da kalar irin fahimtar su. Ka je ka karanta tarihin Abu Zarri. Abu Zarri a irin kalar imanin shi da fahimtar shi, in ka kwana da naira ɗaya kai ba ka da imani kawai, ai ba wani magana ka aje kuɗi. To kuma Qur'ani ya ce wala taj'al yadaka magalulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura. Ai Allah cewa in kana da kuɗin yanzu baka iya badawa duka, ai imani hawa hawa ne ko?
Fala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, kada ka sanya hannunka ya zama kukunce, ma'ana daure, kinaya ce wai aka ce mutum magalulul yadi, wai ma'ana kaman ka sanya hannuwanka bisa wuyanka an nannaɗe shi. Saboda haka kinaya ce ba ka iya ɗauka wani abu ka ba wa. Allah ya ce kakkai haka in kana da hali, amma kuma wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti, kada ka shimfiɗa shi dukkan shimfiɗawa, ma'ana duk abin da kake da shi ka ɗauka duka ka ba da. In ba kafarka bata nutsa ba, imanin ka bai kai ba, fata ka uda maluman mahsura, sai ka zauna kana mai nadama. Kana yanzu misali 20,000 yau ka tashi da shi, wani ya zo ga ƴaƴana can asibiti, ka ɗauki 20,000 ka ba shi, kai kuma ka shiga gida an ce ba ruwa, ba kaza, ba kaza. To in imanin ka bai kai ba, tunanin 20,000 ɗin ka za ka fara. To shi kuma Allah bai san in ka ba da kai wuri. To amma shi a mazhaba Abu Zar al-Ghifari, in ka kwana da naira kawai, shi kawai ba kawai da musulmi ya kwana da naira kawai, shi ka tawo shi baka da imani. To nan ya saki Qur'ani ne, ya saki hadisin Annabi, ya saki koyarwar manzon Allah. Ai ba haka ba ne ko? Kana fahimta shi ce. Kuma duk sahabban da suka rayu a wannan lokacin ba wanda ya dora mai kalmar kafirci, ba wanda ya dora mai kalmar kafirci. Allahumma sai dai wanda ke kalifancin lokacin haka tawahi da aka ɗan rinka hana shi ba da, amma ba wanda ya dora mai kalmar kafirci saboda wai fahimta shi ta zo da haka. To haka za ka yi ta gani, haka za ka yi ta gani. Wani sahabin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi kaza, ya bar garin, bai ƙara dawowa, bai gamu da wani. Saboda haka shi abin da ya sani kaza aka ce a yi kuma nan yake. Kuma bayan haka kila Annabi ya kuma dawo ya ce a yi kaza, to ya ce shi bisa bata yake? Ai ba haka ba ne ko? To duka addinin nan amana ce, amana ce. Magana wai son zuciya da zage-zage da dole ne ka fito kai wani abu wanda wai za ka burge mutane a yi ta magana a kasance kutu, duk ba shi ba ne addini. Kai dai ka tsaya ka bauta ma Allah, ka koya duk a koya ma mutane tsarki da sallah. Ka cika masallaci da mutane. Wani inda za ka tsara ƙofar masallacin, waɗannan waɗanda kake ƙoƙarin ka je ka zaƙulo wani wasu littattafai ka kawo wata garibiyar fatawa wacce ba a saba da ita ba, wallahi inda za ka tsara masu yi ma kabbarar nan suna wani yana buƙatar ma ko alwala bai iya, wani bai ka tsare shi farilla alwala sai ka kama shi. Wani tsarkin nan da muke magana ka tsare sai ka, to me zai hana ka koya musu tsarki su gamu da Allah lami lafiya? Ai shine mu makasudi. Allah ka rufa asiri. To Annabi Musa alaihi salatu wasalam, muna magana da ya zo sai ya samu cewa Allah sai ya ce mai to ba za a amsa muku ba saboda cikin ku akwai annabi. Sai Annabi Musa bayan kwana ɗaya sai Allah ya ce ma Annabi Musa to wannan annabi mu ya ma mutu, saboda ka je wajen masallaci kaza yana nan za ka gan shi. Yana zuwa, Annabi Musa yana zuwa sai ya tarar da gawa 70, gawa 70, ba wai ta mutum ɗaya kaɗai ba, gawa 70 ce. Kaga Allah ya rufa ma wannan annabi mu asiri ko? Saboda da farko ma sai da Annabi Musa ya ce ka gaya wane ne, Allah ya ce ya za a in hana abu ne kuma in. To bayan kwana ɗaya ne ya ce ka je ya mutu yana wuri kaza, yana zuwa ya tarar da gawa 70 ce za a yi mata na'iza. Kaga Allah yana son rufa ma bayan shi asiri. Duk mai rufa ma wani asiri to shi ma Allah zai rufa ma. Duk wanda shi kuma takamashi ya ji matsala wani ya je ya ta yaɗawa, to wallahi yana cikin matsala. Shi ma Allah zai tarwatsa mai nashi. Allah ka rufa mana asiri. Abinda muka faɗi daidai, Ubangiji Allah ka ba mu ladan shi, wanda kuma muka yi kuskure saboda ƙarancin sani da ƙarancin fahimta, Allah ya yafe mana. Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan kakanninmu da kakannin kakanninmu, Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan malamanmu da malaman malamanmu. Allah ya tabbatar da mu a bisa tafarki na gari. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana imaninmu. A ƴan uwanmu da ke asibiti da cikin gida marasa lafiya, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Mu da ke da lafiyar, Ubangiji Allah ka ƙara mana ita, kuma Allah ka ba mu ikon biyayya a cikin lafiyar da ka ba mu. Muna roƙon Allah ya yi mana dukkanin matsaltsalin duk inda ke da suke makirci ga musulmai ƙasashen da na turawa, Allah ka san su, Allah kai maganin su. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Salati 10 ga Annabi.